To fa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai babban mawaƙin nan wanda kuka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya tona asiri dangane da ta'addancin da ake gudanarwa a ƙasar Najeriya baki ɗaya, tun daga kan shugabanni da gwamnoni da ma jami'an tsaron sojoji, kai da duk wani jami'in da yake da hannu a gyara matsalar tsaron ƙasar Najeriya. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana a kai yanzu-yanzu dangane da matakin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yunƙurin ɗauka a kan wannan matsalar tsaro da ake samu, inda wasu suna ganin cewa babu wani abu da ake yunƙurin yi domin a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Inda yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi bayani dangane da yadda 'yan bindigar suke siye da siyarwa a tsakaninsu idan sun yi kidnapping. Ma'ana dai mutum ne zai yi kidnapping ɗin 'yan mata da maza a ƙauye guda, idan ya haɗu da 'yan uwansa 'yan kidnapping sai ya siyan musu da su, su ma su ɗauke su su ƙara gaba, su ma su siyarwa da wasu. A haka a haka dai har a kai matakin da waɗanda za su kira gwamnati su ce sai an biya su kuɗi sannan za su sako waɗannan mutane. A yanzu haka dai ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo da muke tafe da shi a yanzu haka domin mu sa maka cikakken bidiyon mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga baka damar samun dukkan waɗansu bidiyoyi da za mu dinga kawo muku daga kan wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyinmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ga cikakken bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in za ka taimakai da matsalar tsaro za ka mai aka cewa za ka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai. Dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya-manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen suna hannu. Sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran. In sun an kama, to me aka ce za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asaru ne, rikakken ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abin da ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ma ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je America, ba America ba ce ƙarshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada ka yada.
Ba zai yiwu ba. Duk ƙasashen Larabawa wannan haka suke yi. Waya ma in za ka sai an ƙayyade maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu kawai abin tsaro su suke promoting 'yan ta'adda. Wani bai wani aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su riƙa. Su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban mai aka ce babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da ƙasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketers ɗinsu. Ɗan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana 2, ya kwana 10, wasu ma guduwa suke su ba su. Amma idan ya posting, shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100,000 ko 500,000, ka ɗauka ka yi posting, saboda haka an gani. Saboda haka wasu manyan 'yan ta'addan za su zo sara a hannun shi, su su ƙara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labari da ake cewa da farfesu da tsire, labarin wuta suke ji. Balangu shi kanci tsirara. Ni mahaifiyata aka kama. Lokacin da aka kama mahaifiyata, abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ce a kwana 7, kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a midiya, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki maman Rarara. Daga wannan magana da ya, wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun na yaran. Sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu suna ganin kamar ya burge ni ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane followers din shi yawanci sun yada abin. To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abin nisa. Wasu suna ganin wai Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa letter, ko kuma mai aka ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, su ce ya kamata wannan abin a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya baya, tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoting din yan ta'adda, ku kuke promoting din su. Content creator namu, me aka ce, wasu daga cikin ku, dan ba zan ce gaba ɗaya ba, kawai sun koma matsalar tsaro ce, me aka ce, neman follow ɗinsu, saboda za a ma comment, za a ma liking. Ku daina yaudaran masoyanku da cewa kuna yi dan Allah, kuna yi dan Najeriya, kuma ƙarya kuke yi. Kuna yi ne dan a muku liking, dan a muku comment. Allah ya tsare ni da in yaudari masoyana in ce wai ina yin wannan abun wai dan su, dan Allah, kuma ni ba dan su nake ba, ni ba haka nake yi ba. Ni ina yin wannan abun, duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa. Ra'ayina ra'ayina ne, ra'ayinka ra'ayinka ne. Haka siyasa muke yi. Mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Amma tsaro babu siyasa a ciki, mu cire siyasa. Ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu, ku ke mai da ƙasa baya, ku ke mai da jami'an tsaro baya, saboda ku ke promoting yan ta'adda. Idan kun daina promoting ɗinsu, jami'an tsaro za su samu dama su da kama su. In kuma kuna promoting, suna ƙara ƙarfi ne, kaso tana ƙara tashi.